بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان اتباعي إلى يوم قيام الناس لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina matuƙar farin ciki ƙwarai da godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce ni da samun kaina cikin ziyarar garin Kano gaba ɗaya, da kuma wasu jama'a masu muhimmanci da wasu keɓantattun mutane muhimmai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu baiwoyi daban-daban. Daga ciki akwai ɗan uwa babban malamin mu
غفر الله لي ولكم.
Kasim Hoto, Malam sannu da ƙoƙari, Allah ya
غفر الله لي ولكم. بارك الله فيك.
Da wasu wurare daban-daban dai da ba sai na faɗi ba. Ko shakka babu jiya na ziyarci babanmu Malam Abdulwahab, yana tare da Profesa Salisu Shehu. Allah ya saka masa da alkhairi.
Masha
Akwai ajanda na cewa za mu haɗu yau, amma yana da wuya mu samu haɗuwa yau saboda yana da lecture bayan 12:30.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni idan har zan yi nasiha kullum, ni nasiha ta bata wuce neman ilimi.
Na'am. Na'am.
Kuma ma kaina don ban ganin ya dace yanzu na har yanzu.
Na'am.
Gaskiya ni ɗalibin karatu ne, kuma ina son in samu karatu. Kuma wanda duk ya sani ina ganin bai sani da kai magi Sudan ko atamfa ko ina tahawilin kuɗi ko wani abu.
Na'am.
Daga karatu sai karatu shine sai neman abin da zan ci.
Na'am.
Wannan shine.
Na'am.
Haka ina fata Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya datar da mu akan manhajin magabatan musalafin umma, kuma ya kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayoyi ko fisge-fisge irin na shaitan.
Na'am. Na'am.
Gaskiya ni abin da nake gani gare mu ya ku yan uwa, mu lura gaskiya an kashe fatin karatu, fatin raddi ne aka rayar.
Na'am. Na'am.
Kuma abin da ke ban mamaki, wai har yanzu ina son in yi nasiha amma ban iya yi sai na samu wata yar style yar karama mai dan kyau haka in yi hoto ciki ga ina tahiya ina nasiha. Wai wace hikima ke cikin wannan? Jama'a, gaskiya rashin tarbiyya ya yi yawa sosai yanzu ga ɗaliban ilimi.
Na'am.
Ɗaliban ilimi, rashin tarbiyya ya yi yawa sosai. Kuma ina mamaki, ina cikin ɗaliban ilimi wanda ban gane ba kenan, da wanda ya ce shi ɗalibi ne to ya yarda bai gane ba.
Na'am.
To kuma a wannan lokacin ne zai dubi wani wanda ya fi shi sai ya badda shi ko ya fassaka shi, ko da ko ya taɓa karatu wajen shi, sai ya ce ai ɗan bid'a ne.
Mm. Mm.
Wani ma sai ya ce jahili, wawa, daƙiƙi.
Mm. Subhanallah.
To ni dai ban san wace irin sunna ce wannan ta shigo mu ba.
Mm.
Amma ni kullum abin da nake zargi rashin karatu ne. Ba mu yi karatun ba ne shi yasa.
Na'am. Mm.
In mutum ya yi karatu to zai san irin abin da yake hito mishi ga baki.
Na'am.
Kuma na daga cikin abin da ke kawo waɗannan matsaloli karatu ga yara.
Na'am.
Bi ma'ana waɗanda ba su san inda ake ciki ba.
Na'am.
Ba su da tarbiyya.
Na'am.
To mara tarbiyya baya da za a yi.
Na'am. Wannan sai yake tuna mini wani asar min babi ta'akid la min babi ta'aqib, barakallahu fikum,
Na'am. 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 Na'am.
wadda al-imam Ibn Abdul Barr an-Namari ya fidda shi a littafinsa Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadli bi isnadin sahih. Haka al-Khatib al-Baghdadi shi ma fidda shi a littafinsa al-Jami'u li Akhlaq ar-Rawi wa Adab as-Sami.
Na'am.
Wani lokaci al-A'mash Suleiman bin Mihran Abu Muhammadin al-Kufi rahimahullah ya fito sai ya gamu da Shu'batu bin al-Hajjaj Abu Bistam al-Wasiti rahimahullah.
Allahu akbar.
Ga mutane suna kewaye da shi yana ba su hadisi. Yana ganin haka sai ce, kai tanka ya Shu'ba, me wannan?
Shi A'mash.
Shi al-A'mash ya ce, ya za ka ɗauki gwalagwalai ka sa su a wuyan aladu? Ka ce waɗannan ai aladu ne. Abin nufi ba su san ƙimar abin da kake ba su ba. Kamar ka ɗauki gwal ne ka sa shi a wuyan alade, ya san ƙimarsa? Bai san ƙimarsa ba.
Sannan abu na biyu kuma don nuni akan cewa duk inda alade yake to za ka samu baya kishin mai gidansa. Wanda yake kula da shi shine matsayin mai gidansa. Inda za a zo a kai masa farmaki a gabansa ba zai iya cewa komi ba. To haka wasu mutanen suke. Duk irin gudunmawa da abin da ka ba su na ilimi to ba sa kishinka. Sai a yi ta kawo maka farmaki suna gani. Bal wasu ma daɗi suke ji da ma ƙara ƙarfafa haka.
Suna ma jin daɗi.
Sannan kuma abu na gaba, saboda shi alade in ka kula da shi a tsarin ɗabi'arsa, datti yake nema, wurin aibu yake nema. Shi yasa Ibn Qayyim a Madarijus Salikin, wanda ya shahara da Baina Manazili, amma kamar yadda ya zo a makhatut nuskha khattiyya, ay Madarijus Salikin fi Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, yana bayanin ɗabi'o'i na mutane, sai ce wani mutum ɗabi'arsa kamar alade ne.
Nashi. Nashi.
Ya ce alade za a zo a wuce da kayan ciye-ciye lafiyayyu masu kyau, amma ko ya ɗaga kai ya waiga ba zai yi ba. Wanda ya tsuguna yake zubar da datti bayan gida, kansa akan wannan yake, yana jira ya tashi ya je ya ɗauki wannan kayan ƙazantar, in ma bai tashi ba sai ya ƙoƙarin ture shi.
Ƙwarai.
Ya ce to haka wani yake cikin mutane, zai ta ganin abubuwa na alkhairi, nagartattun abubuwa tare da kai, amma ba zai iya kiyayewa ba, ba zai iya naƙalto wa mutane cewa wane yana da kaza ba na alkhairi, wane yana kaza na alkhairi. A'a, wannan ƙazantar, wannan dattin da wani abu na kuskure, a kuskuren ma fa a mahangarsa inda za a bi diddigi ba kuskuren ba ne, to shi zai naƙalto ya ciro sai ya gaya mutane, ai wanan nan kaza ne, ai wanan nan kaza ne, ai wanan nan kaza ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuma a Minhaj Sunnah Nabawiyya fi naqdi kalam Shi'a al-Qadariyya rahimahullah, shi kuma ya ce wani mutum a cikin mutane kamar kuda ne, wanda kuda bai faɗuwa kan abin da yake tsaftatacce sai datti. To wannan shine abin da al-Amash ya duba. Kuma kamar maganar al-Imam al-Auza'i rahimahullah, wanda ita ma Ibn Abdul Barr ya fitar da ita a Jami'u Bayanin Ilmi Fadli bi isnadin hasan, haka al-Khatib Baghdadi ya fitar ta a Taqyidul Ilm, yake cewa ilimi bai gushe yana cikin kima da daraja ba yayin da ya zanto yana cikin kirazuna na malamai. Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudur ladina utul ilm. Yace amma yayin da ya koma cikin littafi to sai ya fada hannun waɗanda suke ba ahalinsa ba, da haka sai ya zanto ba shi da kima, ba shi da daraja, sai ake ganin sa abu ne mai sauƙi. To balle a yanzu ma mutum yana ganin zai iya gogulin ya tambayi wata mas'ala, gwargwadon abin da aka tsora a Google din haka zai ɗauko yana tinƙaho cewa shi ma mai ilimi ne. Ko ya tambayi almaktabatu shamila ta fitar masa da wani hadisi ko wata mas'ala, sai ya fito yana cewa yayi takhariji ko kuma yayi bahasi kan wata mas'ala kaza. To da haka ba zai ga kimar ma'abota ilimi ba. To wanda wannan shi ya sabbaba magabata na baya suke tsanantawa wajen harkar ma ka rubuta ilimi ne, saboda zan yi zanto tare da kai ka taskace shi, kai ma ka reni wanda za su zo nan gaba a wajenka su karɓi ilimi ne. Nan kusa-kusa malamai mu ma kanmu da ba mu daɗe ba a duniyar, akwai malaman da in mun zauna muna karatu gabansu irin su Kitabun Risala, in wani daga cikin ɗalibai zai rubuta wata fassara da aka masa a bige hannunsa a ce kar ka rubuta, gwara ka yi ta tambaya ta ina gaya maka ka ce in ƙara gaya maka har ka iya riƙewa.
Sai ya tsaya.
To wannan shi ya kawo. Barakallahu fika, karamakallah, ci gaba da magana.
Allah ya saka da alkhairi. To, bil munasaba, wato mu a lokacin muna Zaria, tsakani da Allah baka isa ka riƙa sharhin littafi ba, kuma baka isa ka sawo littafi da kanka ba.
Na'am. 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 Na'am.
Mu a makarantar mu a nan gidan Malam Usman, gidan Malam na iya tafarfara.
Na'am. Haka, na'am.
Ba ma shi ba, malamin ku, ɗalibin ɗaliban shi wanda an riƙe da ku.
Na'am. Na'am.
Idan ya gane ka da sabon littafi sai ya yi ma mugu mugun duka, kuma za ka kai wata ɗaya ana azabtar da kai ba a yafe ma ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in ya zan irin su Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, su Abdullahi ibn Abbas, manyan manyan kibaru as-sahaba, ina nihin gidan ilimi ba wajen shekarun su ba, cikin sahabbai.
In ya zan za su mai da hankali sosai da sosai, duk Ƙuraishawa ne wayan kowane suna da wata kyakkyawa alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma kowannen su sai da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi irin ɗaukakar da ba wani mutum wanda ya samu irin ta Najeriya kakaf tun lokacin da aka yi duniya. Idan ya zan irin wayannan za su kasance babban manufarsu shine ne ilimi. To ya kamata gaskiya ɗaliban da suke cewa Ahlus sunna ne su dawo a buɗe karance-karance. Dan nifa wallahi ina tausayin halin da nake ganin duniyar sunna take ciki yanzu, saboda masu iya zaunawa su karantar da ilimin da ake ce mai ilimi wallahi sun takaita. Daktoci ne sun kai yawa, da kuma daktarin ɗin da an kai wa na ƙwarai ne, shahadun Sudan ɗaya sun isa su gyara Najeriya. Shahadun Sudan kawai ka haɗa da na BUK, ka haɗa da na ABU, ka haɗa da na Masar, ka haɗa da na Jami'a Islamiyya ko na to amma duk ka tara mu ga munan da 'yan Sudan da 'yan Misir da 'yan Jami'a Islamiyya da 'yan ina Nijar, daga BUK ga ABU ga ina ga wasu nan daban-daban. Amma ka je ka duba ina aikin da muka gabatar, ina ne ina majalis suke inda ake karantar da ilimi wanda ake ce mai ilimi, sannan ina ɗaliban ma da adda yarda su zauna su yi wannan karatu. To ni wannan shine kullum ya bani tsoro. Amma yanzu masu me ake cewa shafi cikin Facebook da wani iri sun fi kowa yawa cikin masu wa'azi, su ne sun kafi kowa yawa. Ga sunan duk wanda ka iya ƙarfin tilawa baka san wasu ba, kuma karatun nan ba a yi shi ba balle a iya, dubaru ne kawai. An koma yanzu in malami na son a soyayya sai ya koyar da za a yi jima'i ko ya koyar da yadda mace za ta zama da mijinta. To bayan shi menene mace ga yadda za ta yi, bata iya ado ba, bata iya kaza kaza ba. Shikenan an babbatun karantar da ilimi kawai dai ya za a ji daɗin aure.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wannan sai yake tuna min da wani abu. Muhammad Bello rahimahullah, wanda ɗan ƙasar mu ne, yana karantawa littafinsa At-Tibbul Hayyin, yake cewa wani lokaci ya zauna sai ya ce kai ya kamata da ya ƙidaya littattafan da ya karanta a rayuwarsa. Ya ce ya zauna ya fara lissafi, ya ce sai da ya lissafa littafi sama da 20,000, ba wai duka ba. Ya ce wani lokacin kuma sai ya karasa, wanda a ciki akwai su Sahih Bukhari a ciki, wanda ka duba lokacinsu babu wutan nefa, ga yanayin yaƙe-yaƙe, ga matsaloli na talauci, littattafan ma babu su, sai kwafa ake da hannu, sai irin bugu na dutsen na shi ma wannan ba kowa da kowa ke samun sa ba, sai dai a aro littafin daga Mali, daga Chadi, daga Cameroon,
a zo kuma a kwafa.
A zo a kwafa. To a haka suka yi wannan abu. Wani lokaci a ci balbal ɗin ma babu ita, sai dai abu hasken farin wata.
A ci balbal ai sai da mai. To in babu mai ya za
Sai dai abu hasken farin wata. Amma ka duba yana magana sama da 20,000 ya lissa, ba wai duka ba, a wasu ɓangare. Wannan sai yake tuna min da munazara da Yaqutul Hamawi ya kawo a littafinsa Mu'jamul Udaba, wadda wannan munazara kamar yadda ya ambata ya ce an yi ta ne a shekara 440 tsakanin Ibn Hazm az-Zahiri da Abul Walid al-Baji. Suna munazara, suna tattauna ta ilimi. A mahallu shahid, shi Abul Walid al-Baji rahimahullah ya ba da uzuri na rashin fitowar wasu masalolin kai tsaye a sakamakon baya samun fitilar da zai yi nazari, sai idan dare ya yi can dare duba gari sun fara yawo da wannan abin na haske, itace ne ma ake kunnawa, to su yake bi, don haka yana bin su, to ana yake samu yake nazari yake karatu. To amma ka duba ka ga abin da ya bari na ilimi.
Ko ina gama za ka ji an ce Sulaiman al-Bajili.
Ka duba Abul Walid, ka ɗauki littafinsa Al-Muntaka, ka ɗauki littafinsa abin da ya shafi Al-Hikam na usul fiqh, gashi nan ka duba. Yanzu mu dawo nan ƙasa ƙasa, mu ɗauko a Sheikh Abdullah rahimahullah. Yanzu littafinsa muka ɗauki Al-Hisnu Rasin, ɓangaren ilmu sarf. Mu duba mu ga littafin wanda wannan kaɗai a ce iya shi kaɗai a Sheikh Abdullah yake da shi, to ya isa yana maka waye shi. Amma yake cewa yayin da ya yi wannan littafin, littattafai biyu ne kawai su ne ya riƙa, Lamiyatul Af'al sai sharhinta.
Aljami'u ba.
Ne yake cewa ummul ulumi min abiha arham an-nahwi wajtima'u dhailin aqwam wa indana lamiyatul af'ali wa sharhu al-jami'u lil amsal. Amma mu yanzu sai ga mutum ya samu alfiya ya tara sharhi sama da 20, amma sai a zo ana ta kokowa da shi akan wakan ya batin anil fi'ili bila ta'athuri wa kayfa qari usila. Sai ga ana ta kokowa ga sharhi sama da 20, tare da cewa shi a Sheikh Abdullahi nan fa a rayuwarsa ban tunani ma ya zauna da wani balarabe mai suna Balarabe wanda ya koyi karatu a wurinsa. Inda ma na ga ya ambaci batun wani balarabe wanda suka gamu dan Maroko a Tazayyinul Waraqat, wanda yake ba shi labarin Abin nan gwagwarmayar wani malami a can Maroko, kamar tsarinsa da
Sharif. Sharifa aslin kasmihi anni li
anni shekhin kasmihi al-mukhtari akhbaruhu fi ilmihi wa salahihi sarat biha rukbanu fil amsari. To kaga ina gani nan ne kawai.
Inna wa in kunna bi ardin lam takun lil muslimina nuqimu fil kuffar.
Allahu akbar. Barakallahu fikum. Ci gaba.
Lasna nuwafiquhum bi shay'in bal lana dinun lahum dinun nabil mukhtar.
Allahu akbar.
Wa muraduna in yassara al mawla lahu ta'lifahu linarahu Bil absar wa nuridu min isnadihi ma nalahu min shaykhihi fil ilmi wal azkar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Tafaddal akbar.
Ai to to ala kulli halin idan mun ce za mu ɗauko tarihin malamai irin namu yanzu, shi a Sheikh Abdullahi bayan wannan alfiya ta Alhisnur Rasin, akwai Al-Lu'lu'ul Masun, alfiya ce baiti 1000 da wani abu akan alqawaidul fiqhiyya.
haka na'am,
Bayan haka akwai talkhisi na wannan a Sheikh Abdullahi, wannan ma Alhisnur Rasin akwai talkhisi na shi Shi yayi
Ƙwarai kuwa. Ga su Al-Bahr al-Muhit.
Alfiyatul Usul, wannan littafi ne da Sheikh Abdullahi ya rubuta, kuma baiti 1000 ne shi ma da ƙari. Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci kuma ya zo mata talhisi. Bayan wannan a Sheikh Abdullahi yana da littafi inda yake Lam'ul Barq.
Na'am.
Lam'ul Barq, wato al-furuqun nahwiyya, wanda bambanci da za a samu tsakanin ma al-mawsula da ma al-istifhamiyya da ma me ake ce mata guda masdariya, Da irin abubuwan da ke nan dai don matara kama da juna ya kawo bambancin kana da sauran yan uwanta, bambancin inna da anna, bambancin ka anna da lakinna, haka kake ji sai dai baiti kusan 400 da a Sheikhu Abdullah yana da Al-Bahr al-Muhit fi ilmi sarf, wanda fi ilmi nahwi wa sarf.
Masdariya. Na'am.
Wannan littafin sharhi ne na littafin al-Imam Sayyidi da Jam'ul Jawami'i fi an-nahw. To da yawan nan Jam'ul Jawami'i fi an-nahw ɗin nan, To sai zan littafin bai karanta ba, aka ce wannan littafin naka Jam'ul Jawami' fi ilmin nahwi wa sarf gaskiya na buƙatar sharhi, ba mu iya gane ba.
Hamal hawami.
Shi ya zo ya mishi sharhi da kanshi, ya samu Hamul Hawami'i sharhu Jam'il Jawami'.
Jawami.
To da Sheikhu Abdullahi ya zo sai ya haddace littafin, kuma mujalladi 4 ne na ƙwarai yanzu ma bayan an takaita rubutu. Ya haddace shi, ya waƙe shi, ya kuma yi idafata a kansu. To wanzu wani tanadi ne gare mu irin wannan karatu da muke yi na a tashi magariba zuwa isha, wannan wa'azi ne, wallahi wa'azi ne ɗauke shi tsakani da Allah. Malam, karatu kan sai an yarda za a yi karatu yadda magabata sun kai. Kuma wannan sama'i da mun kai wasu Sudan, Ba ka samun mutum ɗaya wanda ya ji sharhin Bukhari ga babban malami tun daga farko zuwa ƙarshe. Kaka babu.
Allahu akbar.
Sama'i ne. Kuma sama'in ma daraja ta ƙarshe kwata-kwata wadda kamar ita ce da gare ta wa zalika adhaful iman.
Haka.
Menene as-sardul mujarrad?
Yanzu ka duba dai akramakum Allah, bayan shi su ya yi jam'ul jawami, ya zo ya ham'ul hawami, sannan kuma ya zo al-iqtirah.
Ya yi al-iqtirah fi usulin nahwi.
Fi usulin nahwi To ka duba.
Bayan waya al-iqtirah fi usulin nahwi, ya zo al-muzhir fi ulumin lugha.
Fi ulumul lugha.
Wanda ulumin lugha ɗin nan, duk abin da muke karatu nan kana karatun wai
Wanda saboda tsaurinsa kuma Abu Tayyib Al-Fasi shi ma sai ya zo ya al-Musfir an khabayil muzhir.
Allahu ƙwarai ƙwarai kuwa na ƙara bayyanawa ba.
Bacin kuma wancan al-iqtirah ya zo masa taidu nasharin linshirah min rawdi tayyin liqtirah. Shi ma na mujalladi Na'am.
Wani ɗalibi ya tashi ya je Nijar. Sai aka ba shi hand out game da usulun nahwi.
Na'am.
Ya zo ya same ni. Alam, wai kaga lakcarorin ga na zamani. Wani ya zo ya ce wai akwai usulun nahwi, ni kuma na san ƙarya yake sai dai usulul fiqh shine.
Na'am.
Amma ka taɓa jin usulun nahwi? Na ce Na ce to ban san wanda zan ce ma ba.
Na'am. Na'am.
Amma me kake so ka ce?
Na'am.
To ni ban taɓa ji. Na ce to ka duba mana.
Na'am.
Usulun nahwi akwai shi.
Na'am.
Amma baka isa ka ji daɗin shi ba sai ka goge gidan usulul fiqh. Don an bi mi daura daura ne na mi fannin usulul fiqh haka kawo shi da kasan kana cikin al-hukm at-taklifi da al-hukm al-wad'i, al-hukm at-takhyiri. To haka nan ma shi ma gidan nahwu akwai at-taklifi din da al-wad'i da wani. Ce don haka dole sai ka zauna ka yi karatu. Wannan da muke yi cikin aji course ne, ni course ne ɗauke shi. Kuma shine mutum sai ka ga yana kuri ya iya. Kuma da mutum ya fara larabci sai ranka ya ɓaci.
Sosai sosai sosai.
Dakta wanda ake ce ma dakta sai ka ji ya zo sai ne. To ba wai nan ɗaya ba ne bala'in, har can ƙasashen Laraba. Na rantse da Allah da darijiya an ka karanta da ni.
Subhanallah.
Ba da fusa aka Ai ba haka ya kamata larabcin mu ya tsaya ba.
Subhanallah, subhanallah.
Ba haka ya kamata ba. Saboda mi larabawan da sun lalace, in ma ka ce za ka yi fusa ma wanda ya ka zai. Haka gal kaza kaza shikenan shiganta ku zalla. To ya za a yi yau a dawo a farfado da wannan matsalar? Ni shine shawara ta. Ya za a dawo ya zan kila ana iya zaunawa a ce ana iya fassara izziya ma da larabci. Ina fata muna fahimta. Sahihul Bukhari ya za a yi, saboda tunda shi hadithi ne yana saukin fassarawa. Amma yau fiqhu wanda zaka zo ka ce ma'ana anna man ja'a kaza wa kaza wa hasal lahu kaza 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 fa inna alaihi. To wannan shine aiki. Sannan yaushe zaka kai martabar da ma har karatunka zai sauraro a ce ka zo ka karantar muna da risala ka fassara da larabci a watsa a kai waje. Wanda balarabe zai tsaya sauraron ka? A wannan ni ina ganin mu ma muna da laifi yanzu in karnin mu ya wuce ba mu gyara ba. To kada mu yi zanka zargin wani gwamna da ya kasa gyara matsalar jihar shi. Don shi shi kadai ne. Mu kuma mu da yawa ne. Kuma babu wanda ya yarda da wani shugaban shi ne. Duk kowa yanzu raddi yake wa kowa, kowa na iya cin mutuncin kowa da sauransu. Amma karatu, Malam Alkasim, gaskiya ni shawarata har gare ka, ka samu lokacin da za ka ba ɗalibai su amfani da wannan karatu da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Kuma ɗaliban su ji tsoron Allah su yi irin ladabin da ake buƙata a yi wajen karatu. Don ɗaliban yanzu an mutum ba zai iya yarda ya yi ɗalibta wajen ka ba sai ya ci ma mutunci, sai yan kaɗan. Akwai na ƙwarai, akwai su. Amma ɗalibta dai da ake ce ma ɗalibta, sama'i wa asardul mujarrad, wanda in ka zauna zaka ji a karanta hadithi dubu, malami na zaune haka kawai. Bai ce wannan shine wane ba, ko kuma su kadai ne ake samu da shi da wane yana cikin musnadul Imam Ahmad ibn Hanbali, wane yana ana samun shi kaza, amma shi ko da kaza ne. Duk inda ka ji an ce kaza gidan ilimin hadithi, an ce kaza haddathana fulanu, to wannan wane ne. Ko da irin matsala irin na kusa-kusa irin da su al-Imam Muslim ke faɗi cikin muqaddima su Abdul Quddus, guda biyu ne, ga wannan da'ifi ga wannan fiqa. To ko irin wannan ka ji ana yawan faɗi, wallahi wajen sama'i babu wannan, zaka daje ne ka yi sama'i ka ɗauko shahada ka gama. Kuma daidai yake da wanda ya course ɗin cikin jami'a, shi ma bai iya ba, shi ma ya dawo.
Kama a ce Isra'ila a al-kutubus sita guda nawa ne?
Yawwa, kama a ce
guda biyu ne. Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi, sai Isra'il bin Musa Abu Musa.
To wannan To ko da irin shi irin shi ɗin shi ake ce as-sabdul mujarrad, sai an jima can sai a sake yi.
su kenan. Yi wannan sosai kuwa. Mm. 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 Ƙwarai. Mm.
To ba a samun wannan haka dai kuɗin zaka ji sai an ɗau an samu hadisi guda 100 sannan ka ji malami ya ce eh ai wannan innu kaza kaza innuwa innu innu li innu.
Mm. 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 Subhanallah. Darjiya. Mm. Mm. Mm.
To kai ka je koyon larabci kuma an yi ma wani abin da ba larabci ba kuma ba Hausa ka ba, to ya za ka yi ka gane?
Larabci. Mm. Da larabci. Mm. Mm. Mm.
To wannan duk haka aka yi ta yin sama'in ana dawowa.
Mm. Mm.
Ba kowa ne ya samu lokacin da zai zauna kai ba ga tafsiri na shi kowa mai malamai ba.
Mm. Mm. Mm.
To ka tara mutum 100 ka ce tsakaninku da Allah, da Allah wa zai faɗa mai ya karanci ta Ƙur'ani tafsiri ga bakin malami kuma wanda shi ma karatu ya yi, dan Allah tun daga farkon Bakara zuwa Nasi kayan a tura shi wajen tafsiri.
Mm. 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 Yanzu ai kamar kamar magana da Sheikh Abdullahi rahimahullah ke ne a muƙaddimar littafinsa Diya'ut Ta'wil,
Ya ta'wil.
yake magana sai da ya kwatankwacin shekara 50 yana neman ilimi. A cikin har ya ambaci shashin littafan da ya karanta irin sa Al'ajin Rumiya, sannan ya zo yi wannan Diya'ut Ta'wil ne. To yasa za ka ga ba a cika karambanin sa shi ba ana bi wajen tafsiri na ƙasar Hausa.
To ai mu yanzu birnin Kebbi da Sokoto yan ba shi kake fassara ba ma dariya ka suke, don sun san baka da kayan aikin da zaka fassara ba.
Eh, na'am. Mm, ƙwarai. Sosai, sosai kuwa, sosai kuwa.
Sai a ce a iyakan mutum Sahihul Buhari, iyakan mutum Buhari dan ya sama kala sallallahu alaihi wa sallam ne kaza kaza.
Mm, ƙwarai kuwa, sosai kuwa. Eh, sosai, sosai kuwa.
Amma in mutum ya isa yayi kaza, akwai wayan za su ce in ka isa ka zo ka hau muktasar, ko kuma yan lugha kake ji hau hisnu, suna nan alhisnul rasul, sai ka hau kaza hau kaza hau kaza.
Mm, sosai kuwa. Mm, mm, ƙwarai. Mm, gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Mm, asin, mm, mm, ƙwarai kuwa.
To yanzu ka duba alfiya alfiya waɗanda a Shehu Abdullahi ibn Fodi ya yi guda nawa, kusan guda biyar manya-manya ko ma abin da ya fi.
Mm, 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 ƙwarai, ƙwarai kuwa. Mm,
To sai ka ga akan mantiki yayi, akan ɗibbi, yayi akan menene, littattafai ga sunan birjik.
mm, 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 mm,
Kuma duk wannan abin da ake Shehu Abdullahi yaƙi yake, shine waziri kuma shine masassaki, ya iya sassaƙa, shine mai saƙa asaberi da zana, shine wanda yake ƙwararre wajen abin da ya shafi ƙira, shine ƙwararre wajen abin da ya shafi ɗaura baka, shine ƙwararre wajen abin da ya shafi siyasa ta zaman tare yadda za a yi tsare-tsare.
mm, mm, ƙwarai. Waziri, mm, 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 mm,
Amma duk wannan bai hana shi ya mi karatu ba. Mu yanzu da mutum ya ɗansa ya ce ai yanzu akwai matsala ba a taimaka, wa zai taimake ka?
mm, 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 gaskiya ne.
Wa zai taimake ka? Don ma ba a harbin ka da kibiya. Ka dubi su Shehu harbin su aka yi da kibiya.
Sosai, sosai, mm, sosai.
Ka gani?
Mm,
Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan za su baka mamaki. Za ka ji ya ce na iska Shehu na karatu littafin kaza ne ya saurayi na ce mai can na bishi an ka sauke shi tare da ni.
mm, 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 mm.
Za ka ji yana faɗi cikin littattafan shi.
Sosai, sosai.
Amma mu yanzu babu wannan.
Mm,
Kuma mun ɗauka sai dai daura ta sati 2 irin wanda aka yi mana can waje kenan.
mm, mm,
Yan kun ƙare a ɗauko ku da sandwich haka a ƙare, an ƙare wanda ya ɗan yi ƙoƙari sai a ce ya ci bin kathir, shi kuma sai ya ɗauka ya zan Jibrilu kawai shi kenan.
mm, mm, mm. Ya zama Jibril, ƙwarai kuwa.
Don haka duk wanda ya ga damar zagi kawai yana iya zagi.
Mm, subhanallah.
To wannan akwai matsala, akwai matsala.
Babbar matsala kuwa, babbar matsala. Mm,
In ka ji mutum zai yi barazana wani malami zai kwalla mazagi, kuma malamin ka lura malamin shi ne nashi, kuma ya ƙeme mai ya ce wallahi shi ba malamin shi ba ne.
mm, mm, mm. Ya malamin sa ba ne. Mm, ƙwarai.
To ni wannan abin ya yi komai ban tsoro bisa ga sha'anin bandits.
Gaskiya ne.
Ko yan bandits sun shiga garinmu, Allah ya sauwaka.
Mm. La'imu talaba kenan. Eh, haka As-San'ani ya kirawo shi a littafinsa At-Tanwir fi sharh al-Jami' as-Saghir, ya ce la'imu talaba.
To
Eh, wanda zai butulce wa malaminsa ya bi da aibata shi da muzanta shi. Ƙwarai kuwa.
yanzu irin manhajin da Abdullahi Ibn Umar da su Al-Hurr bin Qais suke bi, su da kansu za su je karatun suke yi, matsala ta kama su, su tattauna su tattauna su tattauna su ga wani gaba su je su yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Sosai.
Irin ɗabi'a su al-Imamu Abu Huraira rahimahullah radiyallahu ta'ala anhu, shi fa ba ga da ya karatun Qur'anin ba duka duka, a'a wajen su Ubay ibn Ka'ab da makamantansu ya je ya sake yin karatu kuma ya ƙware har ya zan aka samu wasu ƙurra, ƙira'ar tashi ce ta zama yanzu riwaya da an kalli muna muna karantawa.
Mm. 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 Mm.
To mu yanzu ina muke da wannan ra'ayi?
Gaskiya.
Gaskiya wannan shine ni nasiha ta ga kaina gaskiya da kuma yan uwa.
Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Allah ya sa mu ji tsoron Allah mu gyara, ya ba mu iko mu durƙusa gaban malamai mu yi karatu, kuma Allah ya sa mu yi saboda Allah, kuma Allah ya sa mu yi daidai da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya sa kada shahadunmu su ruɗar da mu.
Amin ya rabbal alamin. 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 Amin ya rabb. Mm. Amin.
Don ba abin da ke tadda hankali na kamar ka ji an ce mutum dakta ne kuma ya tsaya a can.
Mm. Mm.
In ka ce mutum a yi karatu sai ce ai shi abin da ya sa abin da ya kawo shi ya ƙoƙari ya yi.
Sai ya kai sai ya dawo gida, sai ya buɗe littafai, kuma babu mai karatu, kowa ka je ka bincike yaushe rabanka da makaranta, bai ma da malami. Amma can ya ƙememe ya ce sai an dawo karatu zai yi. To wannan gaskiya ni ina ganin matsalolin 'yan siyasa suna da muni saboda su ne ke ta'allake da jama'o'i, jama'a da a tare da su. Amma da za a yi nazari, to matsalar da ilimi ya samu ta yi matsalar da aikace-aikacen gyaran tituna sun ka samu a cikin Najeriya. Ina fata kun fahimce ni sosai. Matsalar da ilimi ya sama, kuma yanzu an riga su 'yan siyasar namu, Allah ya shiryar da mu da su baki ɗaya. Sun riga su abin da suke gani yau ko masallaci ka gina, sun ka zo sun ka taimaka ma da carpet, su tsammanin suka kai sun ka taimaka ma ba Allah ba. Ko magana ake ce to ai kuma mun taimaka mishi, mun yi mai kaza, mun yi mai kaza. Shi tsammanin yake kai yawa. Kuma ba ɗin nan masallacin shi nake sallah fa. Shi yana ganin tunda masallacin ka yake sallah, to ya barzanta fa ko da wani abu bai kamata ka ce za ka yi mai wa'azi. Sannan in ya yi tambaya kaso 100 kana ba shi amsa, in ya ɗauko ₦5,000 ya baka, to shi an mai gidanka don shi ya taɓa kyautata. Shi wancan abin da ka bashi bai damu da shi. To wannan shine laihin da muke gani nasu. To ɗan kaɗan ne da za mu dawo mu dubi namu kawai, da za mu yi musu addu'a su Allah ya taro mana su. Mu zo mu gyara namu. In mun ka gyara namu ta yaya? Ta hanyar da za a shirya da ɗalibai a tsara su gwargwado, Allah ya sa musu tawfiki su zauna. To irin wannan zai sa su kansu sai su ce to mutanen nan in mun ƙyale su, in sun tarbiyyantar da yaran nan za su zan su ke cewa su ke son mulkin nan. Don haka dole mu dawo mu rinka zama cikin su, sai a samu gyara. Ba sai na hau bari na tsine ma wani albarka, na ce mai mutunci kaza kaza, ko kuma ina son a san ni sai na kama sunan wani na zage a ce kat wannan bai da tsoro, ko da zaka hankalta ya ce kake in ta yi yawa ta zan babban shirka kuma aiki ya faru.
Allahu akbar.
Haka gaskiya wannan mu yi ƙoƙari mu gyara shi kafin mu harbi wani sarki ko wani hakimi ko wani dan majalisa ko wani, ba laifi, amma mu rinka duba da irin namu laifukan. Wallahi matasan mu yanzu sai a hankali, karatu babu shi. Al'usulul thalatha ne ake tawa hawan kawara yadda ake so, kowa ya kowa ya kowa ya wani ma sai ya ce ai kasa 40 yayi cikin al'usulul thalatha, ya riƙe yara bai iya ba, ya riƙe yara ya hana zuwa ko ina, kuma za su yi kuri sun kasa 40 cikin al'usulul thalatha. To me kai banna kai tunda baka iya ba, ba koyo ka yi ba, baka da malamin da zaka ce kwararre wanda ya san tsarin karatu wanda ya koyar da kai. Yaro ne kankane wani ko shekara 27 bai wuce, shine malamin ka. To ina kai ina karatu? Karatun da sai an je an hau kwamfuta an yi browsing ɗin abin da za a yi, sana a zo a azama kai kuma ka ɗauka cewa an gane.
Tare da littattafan da suke cikin almaktabatu shamila mafi yawa duk musahhafa muharrafa.
Da yanzu zaka je da almaktabatu shamila wajen sama'i na hadithai, inda ita kake dubi yanzu kana ganin karaɓashiya kala kala ga yanayin Kurakuran sun wuce kuskuren da alade ka yi in zai ci kashi.
sosai. Kwarai da gaske.
Suna nan da yawa. Kurakurai ga su nan birjik. Duk wanda ka ce an samu wata ai mata gyara, wallahi ana tafiya sai ka gane lallai akwai gyaran ba a yi ba.
Sosai.
To wannan akwai ban tsoro gare shi. A kai na ji wani na karatu wani gari shekaran jiya, abin ya tadda na hankali sosai da sosai. Kuma matasa ne bayan Allah sun haɗu sun zo ya aza musu karatu. Kuma bai iya ba, kuma ya riƙe su, kuma shi ya tsaya nan malamin ne haka zai ci gaba da faɗa musu. To malam ya zamu yi da irin wannan siyasa? Kaga sai gyara, yanzu gyara akan mu yake. Kuma don na zo kan mimbari na ci mutuncin Malam Alkasim, shi ma zo ya ci mutunci na. So me mun kai? Tauhidi mun ka koyar ko sunna? Zagi kawai mun ka koyar.
Subhanallah.
Zagi kawai. Wanda zai yi ƙoƙari ba ruwan sai ya samu kisoshin mata kawai sai ya ta'azawa yadda za ta zama da za ta yi kaza kaza kaza. Menene ga yadda mace mai aure za ta zama, ga yadda za ta menene, kitso ma mace ba ta yi ba, shikenan sai a ɗauki hankalin mutane kuma yay.
Subhanallah.
Sai ka ga mutumin da ke ganin Ahlus sunna ne ya riƙi lokal gama ya ƙare ka tsammanin da shi da jahilin da bai taɓa riƙawa ba kamar ba su da bambanci. Ka rasa gane me yayi. Ka zo ka samu ɗan shi'a na ƙwarai ya riƙa Zama kansila in kaga aikin da ya sai ka yi tsammanin wani gwamna ne.
Sosai sosai.
Na rusa sunna shi.
Rusa sunna ƙwarai.
Dan ba ya da buri illa ya rusa sunna.
Ƙwarai.
Na mutanen mu sai a hankali. Kai ka taba jin dan shi'a na hitowa yana zagin malamin shi kai tsaye? Hauka yake yi. In kana son wannan samu mutanen mu kawai. Su ne.
Gaskiya ne.
Allah ya sauƙaƙa.
Ka jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Mun gode ƙwarai da waɗannan nasa'ih da taujihat da irshadiyat. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya ƙara yi wa rayuwarku albarka. Allah ya ƙara yi wa rayuwarku albarka. Kuma muna godiya da wannan ziyara da aka kawo mana. Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Shi ilimi Allah bai ba da shi ga ma'abocinsa don a walakanta shi, don ya walakanta, don ya tozarta. Sai dai idan shi ya saki tsarin ilimin, to a lokacin kuma sai ya walakanta, saboda ya riga ya saki tsarin ilimin sai ya walakanta. To wannan shi yasa za mu ga kissa ta wani wanda ya karkace, ya fantsare, wanda ake kiransa da Bil'am, duk da dai sunan bai tabbata ba fil Qur'an wala fi sunnah. Da Allah ce watul alaihim naba alladhi atainahu ayatina, sai ce fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Kaga sai da aka samu mai alinsilakh, ma'ana ya zanto ya bar ilimin, ilimin ya bar shi. To sannan a lokacin abin da ya faru ya faru. Idan haka haƙiƙatul ilm ba abin da yake ba ma abocinsa sai tsoron Allah da nutsuwa da kuma yawan komawa ɗin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ka iya ganin wani ana kiransa da ma'abocin ilimi ɗin, amma suratul ilm ce, kaga yana aikata wasu miyagun abubuwa. To wannan suratul ilm ce, hoto ne. Kaman ka wuce kaga hoton wani ka ce ai ga wani, amma shi ɗin ne ba shi ba ne. To ana iya samun irin waɗannan ne. To da haka wajibi ne sai an kula da wannan. Shi yasa ƙarƙashin haka Ash-Shatibi rahimahullah a littafinsa Al-Muwafaqat yana magana game da karkasuwar ilimi. Sai yake cewa akwai al-ilmul muhaqqaq. Sai yake cewa shi al-ilmul muhaqqaq ana gane shi ta fuskar alamomi guda uku. Ya ce alama ta farko shi ne ya zanto an karɓe shi daga hannun malamai wanda suka san shi. Sannan alama ta biyu, a ga ma'abocin ilimin yana aiki da abin da ya sani. Sannan alama ta uku, a gan shi yana ladabtuwa da laduba na malamai. Ce sai an samu waɗannan amarat guda uku, to wannan sai ya zanto ilimin da yake tare shi al'ilmun ne muhaqqaq. Ya ce amma abin da yake bayuwa za ka tarar da yawa al'ilmu satahi ne, kuma da sunan cewa shine mai al'ilmu muhaqqaq din. Saboda abin da ya bayu wata manufa ta shiga wajen neman ilimi. Mecece manufar? Neman duniya. To da haka wannan sai ya hana mutum ya tabbata a cikin ilimi. Shine Ash-Shatibi rahimahullah yake buga misali akan al-muwafaqat din. Yake cewa zaka ga ya dan fara neman ilimi, shugabanci ya zo masa, to sai ya bar karatu. Yanzu duk ƙoƙarinsa da kokuwarsa haraka ce ta neman mai ya zai inganta wannan shugabancin nasa, ya ƙara samun wani matsayi. Ya ce ɗan abin da ya karanta a baya ma baya ƙoƙarin ya je ya gyara shi, ya ƙara inganta shi, balle kuma ya nemi wani. Ya ce idan ya yi kuskure kuma a ɓangaren ilimi aka masa gyara sai ya fishi. Ya ce ya ka masa yanzu a matsayi na shekara ta nawa ina kaza, amma ni kaza ni kaza. Ya ce ƙarshe sai ya zanto kullum tunaninsa wannan duniya da wannan shugabanci, harkar ilimin kuma tana baya. Wanda Ash-Shatibi rahimahullah yake wannan magana, wanda rasuwarsa shekara nawa? 790, 790. Amma ka ce ka annahu Ya'ishu bainana, saboda mai gaskiya guda ɗaya ce.
Yanzu akramuka Allah.
Na'am.
Wannan littafin al-muwafaqat.
Na'am.
Ai umda ne gidan ilimin alqawaid al-fiqhiyya.
Ba al-maqasid.
Da maqasid shari'a. To wannan littafin shine ɗalibin shi Ibn Asim.
Na'am.
Sahibu kitab tuhfa ya haddace shi littafin, ya waƙe shi cikin baiti 3000. Yana nan.
Ƙwarai ƙwarai.
Al-muwafaqat yana nan, baiti 3000 waƙe. Ina da shi, muna karanta shi da wasu ɗalibai su. Abubakar ɗin nan ɗalibin shi Ibn Asim.
Na'am.
Shine ya tuhfa. Wannan tuhfa ta hukam da ake ta wahala na wajen alƙalai.
Wanda ɗansa ya zo ya mata sharhi daga bashi ma.
Wanda shi ma ɗan shi ya mata sharhi. Bayan wannan fa shi Abubakar Ibn Asim sai da ya zan yana da wallafe-wallafe na gidan ilimin hadisi. Wannan Ibn Asim sai da ya zan kuma yayi alfiya akan mai murtaqal wusul ila ilmi al-usul, gidan usul al-fiqh. Ya kare kuma ya sake mahayyul wusul ila ilmi usul al-fiqh. Wannan game da shari'a ke a usul al-fiqh. Ya dawo kuma ya al-amalul marqub fi qira'ati Yaqub, manzuma ce. Sannan ya zo sake yin wata kuma manzuma ta al-qira'at. Duk cikin lokaci ɗaya, kuma gashi alƙali.
Alƙali.
Ɗalibin al'imamu Shatibi ne. Ya za ka ce?
Ƙwarai kuwa.
Bismillah akan.
Gaskiya ne. To jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa shakara Allah sa'ikum. Ina ganin naktafi bi zalik.